Wanda yake cikin wannan darasi shine ranar Badar dukkanin musulmi suna haɗe kuma suna kan umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a ranar Uhudu an samu saɓani. Waɗannan masu maharba sun fassara maganar Annabi alaihi salam ba daidai ba. Sun ɗauka da yake kasu ba gurin kawai ya faɗa musu ne in ba a yi nasara ba, in an yi nasara za su iya bari. Suna saba wannan umarnin, Ubangiji sai janye ya koya wa kowa darasi daga wannan ranar ila yawmul qiyamati. Darasin da yake cikin wannan shine an hana musulmi su gabaci manzon Allah sallama ko Allah sallallahu alaihi a kowane irin abu. Duk abin da za su sai sun fara sauraron Allah da manzon Allah sallama kafin su yi. A nan gurin abin da ya faru shine Annabi alaihi salam ya nuna kar a fita, sauran da suke da kishi su ko suka ce a fita. To wannan darasi ne da yana cikin abin da ya sa Ubangiji ya bari haka ta faru, dan a koya musulmi kar ku yadda ku gabaci Allah da manzansa a kowace irin harka. Dan haka a nan gurin kafin na wuce nake jan hankalin musulmi na duniya gaba ɗaya, duk abin da za ka yi a duniya kar ka fara sai kai sallah raka'a biyu ka fara bawa Allah zaɓi tukunna sannan kai. In ko ka je kai gaban kanka ba kai wannan ba, to ka gabaci Allah da manzansa, babu abin da zai hana musifa ta same ka bayan wannan. Sannan wannan umarni da Annabi alaihi ya bayar aka saba, Ubangiji sai kuɗin gora har Annabi alaihi sai da abin da ya shafe shi. Abin da ya sa Ubangiji ya haka, da ya kau da kai saboda alfarmar da Annabi alaihi yake da ita ba a yi haka ba, to daga ran nan biyayya ga Annabi ta faɗi, za a ƙi masa biyayya kuma a kwana lafiya. Sai na ce ko daga yau har ila mun kiyamati muddin kuka saba masa sai kun ga ba daidai ba. To shine darasin da Allah madaukin sarki ya koya mana dan mu ɗauki Annabi sun da kima, kada ki ce ai kaza wani musulmi ya bai saba. Yasa Allah ce fal yahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. In dai za a saba masa to musifa za ta faru, fitina za ta auku, komai zai iya faruwa. Sannan za mu fitar dai a cikin wannan yaƙi shine biyayya ga Allah da manzon Allah sallama, ko ana so ko ba a so, ko da daɗi ko ba daɗi, ko ana cikin nishaɗi ko ana cikin wahala, ko ana da lafiya ko ba a da lafiya. Saboda wayannan bayan Allah dukkanin su masu rauni ne, waɗansu ko tafiya ba ta iya, amma duba nisan Maka da Madina ya kai kilomita 400 da wajen 20. Dan ka fito daga Madina daidai wajen 'yan sandan nan kafin ka ƙaraso za a ga kilomita 416. To ya kai kilomita 420 ko fiye da haka tsakanin Maka da Madina, amma wani ba ya tafiya, dan uwansa ne ke goya shi a baya, ga tafiyar ƙasa ga goyo, haka suka ba Annabi sun har kusa da Maka. To wannan shine darasi da mu mutanen yau za mu fitar, kuma ba mu da hanzari gurin Allah idan ba mu ƙoƙari mun kwatanta irin abin da wayancin suka kwatanta ba. Wannan abin da suka yi shine ijawa musulunci yi nasara, musulunci yi dako, musulunci iya da a duniya har ya zo yau mu muka sa muke cin albarkacinsa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.